Warahmatullahi wabarakatuh. Wata sabuwar matsala ce ta bullo a Facebook, musamman Facebook, wanda ina ga na ga kusan abokaina ba ɗaya ba biyu sun samu wannan matsalar. Za ka ga an maka message ko an yi posting a wall ɗin mutum na Facebook, ana tallan wani abu wanda za a ce ka sa kuɗi kaza, minti kaza, minti 35 za ka samu 90,000, in ka sa 50,000, irin haka. Na ɗaya, ko duk wanda ya kalli wannan, duk mai hankali ya san wannan magana ƙarya ce. Magana ta biyu da zan yi a kai bayan ƙaryata wancan abin, duk inda gani za su ɗauki hoton mutum, su ɗauki har irin screen capture ɗin wayarsa, kamar irin a samu hoton shi a sa background, sai a ɗauki hoto a ce irin kamar a wayarsa ce, hotonsa ne wannan a jikin wayarsa ga alert ɗin. Ƙarya ne. Duk inda ga wannan, ka fara sa a ranka ƙarya ne. To, na biyu, ya za ka yi idan abin ya faru da kai ko wani naka? To, abu ne kusan ɗaya zuwa biyu, ba mai wahala ba. Na farko, ku dai sani password, number waya ba password ba ne. Duk abin da mutum zai iya karantawa cikin sauƙi ya rubuta cikin sauƙi ba password ba ne ba. Musamman mutane na sha ganin wanda za ga ya rubuta, ya creating account da number kaza, kuma number ita ce password ɗinsa. Kaga wannan ba hankali a ciki. Mutum yana zuwa, duk wanda ya zo ya hacking account ɗinka ya shige. Na biyu, ba shi two factor login. Wannan two factor login za mu yi magana shi nan gaba. Amma yanzu magana ta biyun da zan yi shine, ya za a ƙwace account ɗinka a hannun mutanen nan? Idan haka ta faru da kai, mutane sama complain cewa suna ganin ko kana ganin post ɗin da ba naka ba a wall ɗinka, abu ɗaya za ka yi zuwa biyu. Ka ɗauki wayarka, akwai settings na Facebook da kusan kowa ya san yadda ake shiga. Zan nuna muku shi a screen daga baya. Kowa ya san inda ake shiga. Kana shiga settings, a settings ɗin akwai ɓangaren security. Amma ina ga zuwa da kai ya fi sako, kuma in ce gani ya kori ji. Zan bar ku da screen ku ga yadda ake bin wannan wurin. Ta nan ne zaka iya cire duk wani activities na mutum akan abin nan, activities na mutum wanda baka authorizing ba. Yanda za ka karɓo account ɗinka daga hannun hackers. Yanzu akwai wata sabon matsala da take damun mutane a social media, inda za ka ga mutane sun yi hacking ɗin account ɗin mutum. Do yawanci ba hacking ake ba, kai na kake sa password ɗin banza ko number waya ko wasu lambobi abu dai ko sunan kama ka sa shi a zaman password, ka sa a zaman password, suka iya samu suka shiga. To, da suna canja password ɗin, yanzu sai suka fara gane an canja password mutane suna ƙoƙarin zara account ɗinsu. To, yanzu abin da suke kawai, in suka canja, za su yi post ɗin ƙarya, su dinga gaya mutane cewa kamar ka ci wata wani, kamar ka sa kuɗi 50,000, a minti 15 ka samu 90,000. A sa hotonka ne a background a screen capture irin na alert. Duk yaudara ce ta ƙarya. So idan haka ya faru da kai, abin da ya kamata ka fara yi shi, idan ka buɗe Facebook ɗinka, ka mun shiga Facebook, sai ka zo ka danna nan. Wannan shine menu ɗin Facebook. Sai ka sauko can ƙasa, za ga settings and privacy, gashi nan. Idan ka shiga settings and privacy, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, zai buɗe. In ka shiga settings, sai ka sauko security and login. Idan ka shiga security and login, sai ka zo za ka ga logged in devices, where wannan where you are logged in, sai ka ce see all. To, za ga sunan wayar ka ya kamata ka dinga gani, ko kuma za ga unknown type. Amma ga kamar sunan wayar da ba taka ba, sai ka taɓa wannan dot ɗin guda uku. Idan ka taɓa dot ɗin guda uku, sai ka ce log out. Idan ka ce log out, za a fitar da su daga can. Idan kuma kana ganin a'a, za ka secure account ɗinka, abin ya ma tsamari, sai ka ce secure account. Facebook za su kawo ka su tambaye ka ya za ka yi, so kake wannan ba kai ba ne, za ka yi login out. Idan ka ce not you, za su kai ka wani abu da za a ce ka secure account ɗinka. Misali, ka gani, gashi za a ce secure account. In ka taɓa secure account, za a kanka inda za ka canja password nan, kuma su baka shawarwari. To, ni ban da wannan problem in shi yasa zan tsaya a nan. Kar ku manta, kamar yadda kullum nake gaya muku, number waya ba password ba ne. Duk abin da mutum zai daɗin karantawa ya rubuta ba password ba ne. Zan muku video akan creating password da inda zaka securing password ɗinka, yanda ba za ka manta da password ba, insha Allahu nan gaba kaɗan. Na gode. Ga yanda ake gane account mutane ne suka maka login zuwa account ɗinka, yanda za ka gane mutum nawa ne suka maka login, mutum nawa ne suke actively suke amfani da account ɗinka na Facebook, kuma da yanda za ka yi login ɗinsu out.
Abu ɗaya ne ku sani, babu wata hanya mai sauƙi da samun kuɗi. Magana ta Allah kenan. Duk wanda ya zo gaya maka tallan ƙarya ne, yaudara ce, damfara ce. Sai mun kare kanmu daga san banza, sannan za mu samu zaman lafiya. Sannan sai muna komai da ka gani, kana ganin Facebook kamar kara zube, a'a, wuri ne wanda yake da nashi tsarin. Idan zaka bi tsari, zaka zauna lafiya. Insha Allah nan gaba za mu kawo muku bidiyo akan yadda zaka kare kanka daga kusan duk wani irin hacking na social media, da kuma idan an sace wayarka ba za ka shiga matsala ba. Naku Salim Salisu.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.